Rikicin duniya da mere ake yinsa. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barka da kasance da Ammasco Radio a cikin wani sabon shirin namu na rikicin duniya da mere ake yinsa. Shirin da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi, ban tajibi, wasu lokutan ma da labaran ban haushi. Kazalika mukan zaƙulo binciken masana kimiyya a duniyar Allah buwa gagar misali da ya shimfiɗa a ban ƙasa. To a cikin shirin namu na rahoton muna ina muka dosa. A yanzu aka da al'umma na kokawa da yadda mai dokar bacci ke bigiya da yangaɗi a bisa da jami'an tsaro suke wa doka karan tsaye wajen rashin bin dokokin hanya, wanda hakan ke sanyawa al'umma ke kare dokokin hanyar, domin ko daga na gaba ke gane zurfin ruwa.
Jami'in tsaro yana takamai jami'in tsaro ne ya wuce takamarsa jami'in tsaro, to shi wanda ba jami'in tsaro ba shi kuma in yayi ya kenan?
Kamata jami'an tsaro, dan Allah dan Annabi, su ma da mutane ma yanzu jama'a da yawa ba sa bin danjoni saboda ba a saba ba.
To anan ko wasu daga cikin al'umma na ganin zaman majalisa da wasu daga cikin magidanta maza ke yi da cewa yana haddasa maza da ke koyar gulma da tsegumi da ma shiga zancen shar ba shanu, ma'ana dai faɗi ba a tambaye ka ba.
Amma in dai fira ce wadda ta taimakon al'umma ce ko ta ilimi, ta wani taimakon dai jama'a, to mutum zai iya yi shi ma, kuma dai kar ka shiga haƙƙin iyalanka.
Nan ko mazauna yankin Minkyau samu zaga da ke karamar hukumar Ungwagwana ke kokawa da suka ce mahukunta sun mai da su saniyar ware, ganin yadda matsaloli suka dawo bai yankin nasu gaba ɗaya kwata, taɓarɓarewar ilimi da matsalolin lafiya da hanyoyi da kuma matsalar ruwan sha a yankin nasu.
Duk lokacin da ruwa ya ruwa, za ka ga sai an zauna an jira wannan ruwan ya janye domin mutane su fito harkokinsu.
Karyewar gada, wasu har karewa sun yi a gabana, wannan ya faru. Mu muka raki ƙirji muka yi aikin, wasu daga cikin gwamnatoci sun tallafa mana da ɗan abin da ya samu.
To su kamar suna da kuma noman albasa a nan jihar Kano sun nuna takaicinsu a bisa irin asarar da suka tafka a kakar albasar bana, wanda aka na nasaba da irin gurɓataccen irin albasa da suka samu wanda suka shuka a wannan shekarar, ta yin kamfa albasar da kuma lalacewarta, wanda hakan ya sanya suka tafka asara ba 'yar ƙarama ba.
Saboda yanayin yadda muka tsinci kanmu da wani iri da aka sayarwa da manoma wanda wannan irin bai yi ba, ya kawo ɗan ƙarancin albasa.
Ta waɗannan da masu katattun rahoton na nan tafi a cikin shirin da ma da ƙasar gwamnan ɗan ta'addan nan da ke addabar yankin Sokoto ya kashe manoma 11. Sai ku biyo mu. To masu sauraro, suna na Bashir Idris Ungwagwan da ke jagoranta shirin. Kuma kai tsaye shirin namu zai tunkari rahoton mana ina muka dosa. Domin kuwa al'umma na suke kallon mai dokar bacci na bigiya da gyangyaɗi. Ma'ana dai da jami'an tsaro ke yin waƙa cika tashi da rashin nuna halin ko in kula akan muhimmancin bin doka da oda. Wanda rashin bin doka da oda da masu kakin sarkin ke yi ke haddasa al'umma ɗaukar doka ba a bakin komai ba. Da ma kuma ci gaba da yin wance kali da ita. Domin masu magana na ta daga na gaba ake gane zurfin ruwa. Wasu al'umma daga nan jihar Kano sun bayyana takaicinsu da yadda wasu daga cikin jami'an tsaro ke yin sauri babu gurin zuwa a daidai lokacin da danja ta tsaye da kowa, amma da yake su shafaffu da mai ne, sai ga sun kutsa ababen hawansu tare da karya dokokin hanya, wanda kan ke ƙara sanya al'umma ke wulaƙanta dokar titi.
Sunana Musa Adamu Abdullahi. Kira da Allah da jami'an tsaro, dan Allah dan Annabi su taimaka su jinga bin doka da oda, domin daga kansu za mu gane cewa wannan abu mai kyau ne. Amma jami'in tsaro yana takamai jami'in tsaro ne ya wuce takamarsa jami'in tsaro, to shi wanda ba jami'in tsaro ba shi kuma in yayi ya kenan? To da Allah dan Annabi muna kira da Allah annabi da jami'an tsaro, muna kira kwamishinan 'yan sanda da Allah dan Annabi ya taimaka wajen wani wato kaman me zan ce kenan na jan hankali ga mutanensa, tsuma yawa tsuma geggan hanya, da kuma sauran jami'an tsaro kaman kwastan, immigration su ma da sauransu. To amma saboda su ma, to amma kuma duk cikin su ba wanda yake mu'amala da mutane irin kaman dan sanda, saboda shine an ce dan sanda gidan kowa da akwai shi. To Allah Ubangiji ya taimaka, Allah Ubangiji ya ba mu nasara dan alfarman manzon Allah.
Sunana Jawaka Kafai Fage, Madubin Kano.
Shirin Rikicin Duniya domin na yi godiya saboda ya fara gudunmawa sosai wajen faɗakar da gwamnati akan danjoji masu bada hannu. Da danjoji masu bada hannu guda ɗaya ce ne magana akan State Road. Alhamdulillah, tunda na zo gida na ji hankalin gwamnati akan ta gyara danjoji, saboda danjoji gabaki ɗaya na jihar Kano ba wanda take aiki sai guda ɗaya ta State Road. Na zo na haska gwamnati a gidan rediyo mai albarka a Moscow Radio, na ce bai kamata a ce kamar jihar Kano ba, garin da aka ci gaba da yawan babura da motoci, amma a ce danja kwa ɗaya take amfani. To yanzu mai girma gwamna na ji hankalinsa, na haska masa, an sawa a nan danjoji ana ta sawa ma inda ya dace a gyara da kuma inda babu su ana sakawa. Danja tana da amfani sosai saboda garin da aka ci gaba ma kare ma ya san danja, ban ta jihar Kano za ga danjoji idan ba sa yi to an shiga wani matsala, sai ga nan mutum 100 ne ko kuma 30 ko 40, sai a ce duk sai an sallame su sannan a sallame na nan barin. Saboda haka kaga yanzu danja tana daidaitawa, idan wannan suka kare wannan ma suka kare, lokaci ake amfani. Sau amma kuma ina jan hankali da gwamnati again, jami'an tsaro akasarin su wallahi ba sa bin amfani, ba sa bin dokokin danja. Saboda haka ban sani ba sauri ne, wani ma za ga ya zo da jiniya mutum ɗaya ne, amma sai zo ya wuce, mutane kuma duk suna jira. Saboda haka ya kamata jami'an tsaro dan Allah dan Annabi su ma da mutane ma yanzu jama'a da yawa ba sa bin danjoji saboda ba a saba ba. Amma yanzu da an dawo, dan Allah ina kira ga gwamnati ta ba da ƙarfi akan danja saboda ka za a iya samun hatsari. Sannan jami'an tsaro dan Allah su ma ina jan hankalin su, da su ake duba ake gani, daga na gaba ake gane zurfin ruwa. Idan suka bi umarnin danjoji, suka bi ka'idoji, tunda sun san doka, mutanen gari su ma za su bi. Saboda ina so a ba gwamnati KAROTA ƙarfi akan danja.
To ai dama masu salon magana na cewa daga na gaba ake gane zurfin ruwa. To anan al'umma ne suke ganin cewa zan majalisa da magidanta maza ke yi na haddasa magidanta maza koyi gulma da tsegumi da ma shiga zancen sharar ba shanu da faɗi ba a tambaye ka ba, wanda dukkan waɗannan abubuwan magidanta kan koyi su ne a zaman majalisa. To sai dai wani magidanci ya ce zan majalisa ya kasu gida biyu, domin ko akwai zaman da ake domin ƙarar juna, ma'ana dai a buɗe littafi domin ƙara juna ilimi, da kuma zaman kare a karofi da wasu daga cikin magidanta ke yi, ma'ana dai kallon matan al'umma da suke giftawa da kuma sanya ido akan rayuwar wasu al'umma babu gaira babu dalili.
Sunana Rabilu Lawan, amma an fi ce min Arama. Zaman majalisun kala-kala ne. Akwai zaman da ake wasu suna karuwa da ilimi, akwai wanda kuma suna zama ne na fira. To kowa dai da irin zamantakewa da suke yi. To ni dai ina mai ba magidanta shawara, ya kamata su rinka fita, su rinka zuwa, su rinka ba iyalansu lokaci, saboda kar mutum ya rinka biye wata fira da wadda ba ta da amfani. Amma dai fira ce wadda ta taimakon al'umma ce ko ta ilimi, ta wani taimakon dai jama'a, to mutum zai iya yi shi ma, kuma dai kar ka shiga haƙƙin iyalanka.
Idan ka tashi da kasuwa, kai kana da majalisa, kana zama majalisa ne ko?
A zancen gaskiya ni in dai na tashi daga kasuwa, wani lokacin nakan zuwa mu je mu dan yi karatu, wani lokacin kuma ni gaskiya ba ni da wata majalisa da nake zama. Kawai daga in na je, in ina da lokaci dai zan je in yi karatun da muke dan zuwa mito. Daga wannan lokacin gaskiya sai gida.
So da dama iyayen mata na kokawa da kuma tsaraka a duk lokacin da suka tunkari majalisar da ke da dandazon magidanta, domin a ce wasu da zarar ka gifta sai maganar ku. To ai masu magana na cewa kowa da kiwon da ya karɓe shi, wanda makocin mai akuya ya sai kura. To idan muka juya can baya baya zuwa gida, mazauna yankin Minkyau samu zaga da ke karamar hukumar Ungwaggo su koka da yadda mahukunta suka mai da su saniyar ware, ganin irin matsalolin da suka dawo bai yankin, ma'ana dai matsalar ruwan sha, matsala hanya, matsalar ilimi da ma uba uba rashin samar da kyakkyawan yanayi a makarantu. Wasu daga cikin mazauna yankin samu zaga Min Kyau din ne suka bayyana hakan a ziyarar suka ka tasha a Moscow Radio. Sun bayyana takaicin su ganin cewa sun sha rubuta takardu tare da mahukunta da suka musu ɗaukin gaggawa, ganin irin manya-manyan matsaloli da suke fama da su, wato dai matsalar ruwan sha, matsalar wutar lantarki, matsalar ilimi da kuma halin da suke ciki lalace ba hanyar da tashi daga kwanar Aduwa zuwa Minken Karafu samu zaga Kakurum da ke yankin karamar hukumar Ungwaggo. A don haka ne suka buƙaci shugaban karamar hukumar ta Ungwaggo da ɗan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Ungwaggo Aminu Sa'adu da ma ɗan majalisa mai wakiltar karamar hukuma a majalisar tarayyar ƙasar nan, wato Sani Wakili, da cewa idan an ba albasa ruwa to ya kyautu ya kamata a dinga tunawa da yakuwa, domin bayan dara a kowace cacar.
Sunana Adnan Tasiu daga garin Mai Kyau, Ungwaggo Kagaman, garin da aka fi sani da Samu Zagawa. Mun zo gidan rediyon nan ne don mu gabatar da matsalolinmu kamar haka. A garin da muke na garin Min Kyau Sami Zagawa muna da wasu matsaloli wanda suka dame mu, kamar matsala hanya wadda muke shan wahala duk lokacin da aka ce misali kamar mace mai ciki ko wani mara lafiya za a ɗauke shi zuwa asibiti, muna samun matsala sosai. Sannan matsalar da muke samu shine kafin ka samu abin hawan da zai ɗauko ka ya fito da kai, duba da hanyar da take da kwari da buge-buge da abubuwan da sai ga an samu matsaloli. Akwai kwararruka guda biyu wanda sannan hanyar kuma akwai sara-sara hanyar ruwa, wanda lokuta da dama idan har ya kasance ana ruwa gaskiya muna samun matsala na rashin fitowa, domin duk lokacin da ruwa ya ruwa za ka ga sai an zauna an jira wannan ruwan ya janye domin mutane su fito harkokinsu. Sannan bayan wannan gaskiya muna da matsalar makaranta, wadda wannan makarantun za ga akwai ƙarancin malamai, akwai ƙarancin malamai. Sannan akwai matsalar mu ta gaba, ita ce ruwa, wanda ina tunanin a garin nan ba mu da wani guri inda zaka je ka ibi ruwa kyauta. Muna zuwa iba guraren da mutane suka dan haraka ne domin siyarwa, kuma ruwan muna ibansa ne da tsada, duba da ba mu da wanda za mu je mu iba kyauta. Eh, gaskiya ba mu da rijiyoyi saboda ruwan yayi mana nisa sosai. Rijiyoyin kuma kasancewar wannan gidajen ruwan sai yasa suka kakkafe suka wannan, sannan kuma nisan su yayi yawa gaskiya. Akwai wutar nefar mu wadda ta kai kimanin shekara 3 kenan da lalacewa, kuma mun iya mun dan tuntuɓi wanda muke tunanin za su yi mana, ma'ana kamar gwamnati, har yanzu ba mu cimma matsaya ba da kuma burinmu akan wannan matsala. Shugaban karamar hukuma da kuma kantoman da aka yi na yanzu wanda ya sauka, shi ma mun kai ma wannan korafi, kuma Allah bai sa mun sami aikin nan an zo an yi ba. To mu yanzu muna fata ba mu zo nan da wani sunan wani wata jam'iyya ko wani abu ba, a'a, mun zo ne da akan mazauna wannan guri, domin duk jam'iyyar da za ta zo ko duk kowane shugaba da zai zo ya mana wannan abu, ƙofa a buɗe take.
Sunana Zubairu Shu'aibu mai shadda Minken Gabas, unguwan Fulani. Mun zo nan gidan rediyo a Moscow akan matsalolin yankinmu. Uwa uba dai farko zan iya cewa hanya. Tun kafin mu zo duniya an sha gaya mana ana aunawa, amma ba a fara aikin ba. Akan idan mu an sha zuwa a auna ba a yi ba. An yi alƙawura da dama, mun bibiya, iyayenmu sun bibiya, duka shiru. Sannan akan wani matsalolin akwai matsalolin da suka faru na karyewar gada, wasu har karewa sun yi a gabana wannan ya faru. Mu muka da ƙirji muka yi aikin, wasu daga cikin gwamnatoci sun tallafa mana da ɗan abin da ya samu, wasu zaɓaɓɓu wasu kuma na daɗu, alhamdulillah. Amma mun yi kira da ɗan majalisa da ya shafi yankin tun kafin wannan gwamnatin da ta gabata aka shigo wannan, duka dai shiru. Sannan muna da matsalar makaranta, ajujuwa, amma alhamdulillah nan fara wasu, kuma dai aikin ya tsaya ba a karasa ba. Sannan akwai matsalolin malamai, babu malamai hakika, yaranmu suna da ƙarancin ilimi, har ni kana da nake magana ana, kuma wannan ya samo asali daga wannan matsalar da muke da ita tun a da. Bugu da ƙari muna da matsalar ruwa, sai mun siye shi da tsada, rijiyoyin mu sun kakkafe sakamakon wasu 'yan dalilai. Babban abin da ya fi damun mu, yaran mu da manya, iyaye da kowa da kowa, ita ce hanya. Muna da 'yan uwa nesa da kusa, musamman a nan cikin gari ba nisa ba, amma ka sani suna kin zuwa inda muke saboda matsalar hanyar mu.
So da dama da al'umma na kallon 'yan siyasa a matsayin kaza cika goge bakinki da ke manta da halin da al'umma suke ciki, ba sa tana da al'umma sai lokacin yaƙin neman zaɓe. Akan haka mun yi ƙoƙarin jin ta bakin shugaban ƙaramar hukumar ta Ungogo, wato Alhaji Tijjani Amiru, domin jin kowane mataki ƙaramar hukumar za ta ɗauka dangane da koken al'ummar yankin Samu Zaga Min Kyau ɗin, amma duk ƙoƙarin da muka yi ba mu same shi a wayar salula ba, amma da zarar ya magantu za ku ji mu da shi. To wannan kenan.
Shin idan kamfani ya gama sarrafa abin buƙata, to shi kuma me yake buƙata don adanawa da alkinta shi ga masu buƙata?
Abin alkintawa mana.
Don kiyaye kayan da aka sarrafa daga abin da ba a buƙata, me ake buƙata?
Kwali mana, kwali ne abin buƙata.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To shin idan manyan kamfanoni matsakaita da masu yin kayan masarufi a ƙananan masana'antu, ko kuma manyan restaurant masu yin pizza da sauran masu amfani da kwali wajen abubuwan da suke yi suna buƙatar ingantaccen kwali, me za su buƙata?
Neme mu a Parkmate Industries Limited.
Za su yi maka dukkanin irin nau'in ingantacce kuma ƙayataccen kwalin da kake buƙata.
Kamar irin su 2 ply, 3 ply, 5 ply, B flute, C flute, D flute, E flute.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Bade Road kusa da Polo Club Kano, ko a neme mu akan 09067635925.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
Ga kamfanin kwali.
Parkmate.
Kawo mu ma kwali.
Parkmate.
Kayan kamfani in an yi su bukatan
siye kwali.
Kyawun kayan masarufi bai armashi ba kwali. Kayan kamfani ingantattu gatan su dai kwali. Wannan haka kama ka lashe maciya mai kyau gatan su ne kwali fisa.
Gatan su Kwali. Gatan siye kwali.
Sabulu.
Cikar sirri ne kwali.
Wannan haka yake. To ga katafaren kamfani da ke sarrafo kwali.
Wanne ne?
Parkmate Industries Limited ga kamfanin kwali. Nan ku ne kuke kayan masarufi, mu ko muna kwali. Faɗo sayis ɗin da kake so mu ƙero shi mai kwari. Two ply, three ply, five ply.
Zami shi mai kwari.
B flute, C flute.
Zami shi mai kwari.
D flute, E flute.
Zami shi mai kwari.
Kera sarrafa in za ya fito.
Kawo mu ma kwali.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Budget Road kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Gatan siye kwali.
To anan kuma suna noman albasa da sai da albasa ne suke ci gaba da kokawa da nuna takaicinsu a bisa ga irin asarar da suka tafka a kakar albasa ta wannan shekarar, wanda suka bayyana babban matsalar da ka samu na da nasaba da lalataccen irin albasa da aka musu a wannan shekarar, wanda ya sanya manoma albasa tafka babban asara da iya cewa abin sai inna lillahi. Shugaban masu albasa na kasuwar Bacira a nan jihar Kano shine bayyana hakan, inda ya bayyana cewa duk da cewa manoma na kashe makudan kuɗaɗe wajen noman albasar, amma ya ce a wannan shekara abin ya sha bamban, domin ko farashin albasa ya matuƙar faɗuwa ƙasa warwas, ga kuma irin asarar da manoma suka yi. Wannan shine ga mari ga tsinka jaka.
Sunana Awal Usaini Awalin Yar Baba, ciyaman na masu sai da albasa wanda suke kwanar Ungogo. Sabanin kowace shekara da kamar wannan lokaci, kamar yanzu ne kusan kaka albasa, albasa tana yin sauƙi sosai sosai. To amma saboda yanayin yadda muka tsinci kanmu da wani iri da aka sayarwa da manoma wanda wannan irin bai yi ba, ya kawo ɗan ƙarancin albasa. To muna kyautata ko zuwa babbar sallah dan samu ɗan canjin farashi fiye da wannan lokacin. Saboda haka yanzu ana sai da albasan nan bakon nan ₦50,000. To ba mu san kuma abin da za mu tunkara ba nan gaba. Amma bara kamar yanzu za a ga albasar nan ba ta wuce 30,000, 20 da wani abu, amma yanzu ga shi har 50,000, har 50 da wani abu ana siyarwa. To muna so muna kira gwamnatin mu ta jiha da ta shigo wannan harka ta mu ta albasa. Za ka kamar jihohin Kebbi, Sokoto, za gwamnatocin su suna shiga cikin wannan sabga ta noman albasa, domin harka ce mai kyau wacce tana kawo gwamnati kuɗin shiga, kuma aka taimaka manoman su ma tattalin arzikin su zai haɓaka. In ka je Sokoto za gwamnatocin suna ba su, suna samun masa iri ingantacce, suna ba su injinan ban ruwa, suna ba su taki. Kuma muna kira ga wannan gwamnatin namu da shigo cikin wannan harka tamu, domin harka ce mai riba wacce in Allah da za a samu da gwamnati kuɗaɗen shiga masu yawa in Allah ya yarda.
Wace irin ƙasa ce take iya ɗaukan noman albasa idan aka kwatanta kamar noman wasu abubuwa da ake nomawa?
Eh, magana ta gaskiya akwai ƙasar da ba ta ɗaukan albasa, ko kuma ƙasar da za ka ga in an yi insha Allah za a samu amfani mai yawa, domin ita albasa ta fi son waje wanda yake fako-fako, wanda baya ba waje mai yashi ba, waje dai mai ɗan tauri. In Allah da dai wannan ƙasa ce, in Allah da dai an yi za a samu alheri sosai a cikinta. To kira ga ma'abota wannan harka tamu da a yi ƙoƙari a kiyaye taki a wannan iri wanda aka yi amfani da shi a wannan karan. Yi ƙoƙari mu samo wa kanmu iri wanda za mu yi amfani da shi shekara mai zuwa, domin mutane da yawa sun yi asara a cikin wannan harka tamu saɓanin shekarun baya, domin wannan iri an kawo shi ne daga wani waje ya zo ya cutar da talakawan manoma. Ina kira gwamnatin mu ta jiha da ta taimaka wa manoman mu na albasa wanda suka yi asarori domin jin daɗin shekara mai zuwa bunƙasa noman albasa a jihar Kano.
To ai dama an ce komai yayi zafi tabbas maganinsa Allah. To anan ko kasur kuma dan ta'addan nan da ke addabar yankin Sokoto ta gabas da Zamfara, wato Kacalla Bello Turji, ya kashe kimanin manoma 11 garin Lungu da ke karamar hukumar Isa ta jihar Sokoto. Wani dan gwagwarmaya da ke bibiyar halin da yankin ke ciki, wato Alhaji Bashir Altina Goyawa ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da ya kira. Ya ce Bello Turji ya daga yawon sallah ne inda ya farwa garin da hari. Turji da yaransa sun farwa ƙauyukan Fakai, ƙaramar hukumar Shinkafi, sai kuma shiga wasu ƙauyukan ƙaramar hukumar Isa a hanyar su ta koma Fakai bayan sun gama yawon sallah, inda suka kashe kimanin manoma 11. Goyawa ya nuna takaicinsa tare da ƙalubalantar jami'an tsaro Saboda da suke rayukan al'umma rikon kai na kashi da ya bayan ta'addar damar cin karensu ba babbaka. Dan majalisar dokoki na jiha, wato Aminu Boza, ya ce ya samu labarin bayanan 'yan bindigar, amma bai kai ga shiga yankin da yake wakilta ba a lokacin bikin sallar. Ya ce tuni suka samu labarin cewa Turji zai kai ziyara zuwa gabashin yankin nasu. Ya ce sun samu labarin cewa Turji zai kai ziyara yankin gabashin Gatawa, a nan suka ɗauki matakin magance matsalar, inda suka ɗunguma zuwa Sabon Birni domin ɗaukan matakan kare rayukan al'umma. Kuma bayanan da ke bayyana cewa Turji ya tsaya a ƙauyen Tuzai ya kashe shugaban 'yan sintiri na yankin. A lokacin da aka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Sokoto a lokacin farmakin da an tuntuɓi babban jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Sokoto, ASP Ahmad Rufa'i, inda ya ce sojoji ne kaɗai za su iya tunkarar wannan matsalar ta kai farmakin, saboda su kaɗai ne suke da kayan aiki, domin ku dama tuni sojoji suke ayyana cewa suna neman Turji ruwa a jallo, amma sai gashi ya ci gaba da kai farmaki a yankin gabashin Sokoto da Zamfara. To ai dama salon magana na cewa ran dubu ta ɓarawo ce, ɗaya ce tak ta mai kaya. To anan ma kimanin mutane 300 ne aka yi sa ran sun rasa rayukansu sakamakon wani gagarumin hari da 'yan Boko Haram suka kai a can jihar Maiduguri da ma wasu yankuna da ke makwataka da Maidugurin. Wakiliyarmu Rabiat Abdurrahman suna ɗauke da ci gaban rahoton da masu rahotanni na abubuwa da suka wakana a duniya Allah buya gagar misali. Rabiat, yankin shirya gare ki.
Fursunoni a gidajen yari daban-daban a sassan Najeriya sun koka game da munin irin abincin da ake basu, wanda suka ce na karnuka ya fi su. Da dama daga cikin fursunonin da muka zanta da su sun bayyana cewa takwarorinsu na shan mutuwa sakamakon yunwa. Wani fursuna a gidan yarin Gauran Dutse a jihar Kano ya shaida wa wakilinmu cewa ɗanyen abinci ake basu, a yayin da wasu a gidan yarin Ikoyi a jihar Legas suka ƙara da cewa ko kare ba zai iya cin abincin da ake basa ba, saboda waken kamar daga kwata aka ɗebo su, ga tarin tsakuwa da ƙwari da kuma datti a ciki, miyar kuwa ba a cewa komai. Wani tsohon fursuna a gidan yarin Gauran Dutse wanda ya kammala wa'adinsa na tsawon wata 18 ya bayyana cewa ɗanyen abinci ake basu, inda ya ƙara da cewa daga baya aka bar su suka fara girki saboda abincin baya wadatar su. Fursunonin da suke jin daɗi su ne wanda suke zaman ɗaurin rai da rai da kuma wanda aka yanke musu hukuncin kisa. Majiyoyi a gidan yarin sun bayyana cewa abincin biyun da ake bawa fursunonin da aka yanke wa hukuncin kisa ma musamman ake jefa musu abincin, musamman a ɓangaren kunu, tuwo, wake da shinkafa. Nan ma dai sanatan kudancin Borno Ali Ndume ya bayyana cewa a halin yanzu mayaƙan Boko Haram sun ƙwace yankunan ƙananan hukumomin uku a jihar. Ndume ya bayyana cewa mayaƙan ƙungiyar sun kashe fararen hula da 'yan sanda 200 da sojoji 100 a sabbin har-haren da suka kai a sassan jihar. Wata zantawa da ya yi da manema labarai a ƙarshen makon, ɗan majalisar dattawan ya ce mayaƙan Boko Haram sun kai hari 252 daga watan Nuwamban shekarar 2024 zuwa yanzu. Ya bayyana damuwarsa game da dawowar munanan ayyukan ƙungiyar a jihar, duk da kuwa ƙoƙarin da sojoji da sauran hukumomin tsaro ke yi don murƙushe su. Ya bayyana cewa sanatoci da 'yan majalisar wakilai na jihar Borno da gwamna Babagana Umara Zulum suka yi zama da sojoji da sauran hukumomin tsaro domin shawo kan matsalar. Da yake tsokaci kan dawowar har-haren, Sanata Ndume ya ce wannan abin damuwa ne, duk da kuwa cewa sojoji sun hallaka 'yan ta'adda sama da 800 suka kuma kashe wasu 'yan ta'adda sama da 500 sakamakon rikicin ISWAP, inda ya kara da cewa daga watan Nuwamban shekarar 2024 zuwa yanzu sun kai hare-hare 252. Ta nan ma dai 'yan bindiga sun kashe mutane 40 a wani hari da suka kai a ƙauyen Zirkir da Kimfa a yankin Kwal da ke ƙaramar hukumar Basa a jihar Filato. Wani shugaban al'ummar Kwal, Wakili Togwe, ya ce maharan sun shige ƙauyen ne da safiyar ranar Litinin suna harbi kan mai uwa da wabi, lamarin da ya sa mazauna gidajen neman tsira. Ya shaidawa kafar talabijin ta Channels cewa tawagar 'yan banga da shi kansa da wasu jami'an tsaro suna sintiri ne a wani ƙauyen a lokacin da maharan suka kai hari. Ko da yake jami'an tsaro sun yi artabo da maharan, suka yi nasarar fatattakar su.
Da yanzu kun barin sada ku da wakilin saƙonni, wato Hawa Awal, domin karanto saƙon da ka ko ta cikin shirin namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa.
Sakon farko cewa yake, "Salam Rikicin Duniya, muna jin daɗin yadda kuke kawo mana shafin kundin hikaya. Allah ya ƙara basira, amin." Sako daga Ruqayyat Ma'aruf Dawakin Dakata. Shi kuma wannan sako na cewa, "Aslam, ina son a wayarwa da matasa kai don Allah." Sako daga Alhayat Gwammaja Layin Jirgi. Sakon Muhammad Bello Zamfara cewa yayi, "To Allah ka haɗa kowa da rabansa." Shi ko wannan sako na cewa, "Aslam, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, amin. To Allah ka yi mana arziki. Gudun hijira a Najeriya, Allah ya kare afko hakan, amin." Sako daga Muhammad Bello. Shi kuma wannan sako na cewa, "Salam, tabbas muna ilmantuwa da wannan shiri, musamman batun kan cewa arzikin ƙasa na 'yan ƙasa ne. Da fatan shugabanni suna sauraron ku a daidai wannan lokaci." Sakon na Abdulrahman Basiru Gezawa Ƙofar Arewa cewa ya, "Salamar Rikicin Duniya, fatan alkhairi, godiya da jinjina a gare ku." Sakon Abubakar Abdullahi Oliwan Gayawa cewa ya, "Gaskiya abin nan yayi yawa, idan ana taro wallahi masu abin hannu ta su ake yi." Iyakacin sakonnin da zamu iya ɗauka kenan, amma kada ku manta za ku iya ci gaba da turo mana sakonnin ra'ayoyinku akan wannan namba 09099030710.
Ta kuma da za ku yako da sakonnin ku ta cikin shirin namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa akan labaran da suka zo muku a cikin wannan shiri. Haka zalika makan dakon sakonnin ku da ma labaran da ke faruwa a yankunan ku. Sai mun ji daga gare ku. Wanda da wannan muka ƙarshen shirin namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa. A don haka, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na tasha Ammasco Radio da yan abokan aiki doka jimriyoyinsu, musamman Rabiat Abdurrahman Hassan, Bilkisu Abdullahi Masu, Hajar Adala Dan Ajuma abokin gabatar da shirin, da mai kula da shirin Mustapha bin Adam. Ne kam suna na Bashir Idris Ngau ke cewa da fatan za ku bi a cikin shiri na gaba. Kannan wassalamu alaikum.